ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 46 a karatunmu na sunna wa makanatuwa fi tashri' Islami, yau 5 ga watan 5, watan Jimada Ula, ban shekarar hijira 1444, yau 29 ga watan 11, watan Nuwamba, shekarar 2022. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 163, shafi na 163 daga ɓangaren hagu, paragraph sakin layi na biyu, paragraph na biyu. Wancan sati mun kwana game da bayani akan shubuhohi na waɗanda suka yi inkari akan hujjiyar ahad. Hadisin ahad shine hadisin da mutum ɗaya ko biyu ko uku wanda adadinsu bai kai adadin tawatur ba suka rawaito. To a wajen waɗannan mutane suna ganin waɗannan hadisai ba za a iya kafa addini da su ba, ba za a iya ɗaukan ilimi da su ba, saboda akwai zato a ciki, kuma za a iya samun wahami ko kuma kuskure a ciki. To wancan sati mun ɗauki shubuha ta farko, malam ya ba da amsa. To yau za mu ɗauki shubuha ta biyu. Malam cewa ammal jawabu ana shubhati athaniya, amma amsa game da shubuha ta biyu shine inda suke da'awar cewa da a ce ya halatta a yi aiki da hadisi wanda ke ahad ne a cikin furu'a, to haka mata a ce an yi aiki da shi a cikin usul. To amma tun da bai dace a yi amfani da shi ba a furu'i, kaga usul ba za a amfani da shi ba, duk aikin ma ya tashi kenan gaba gida. Har suka da'awar akwai ijma'i tsakaninsu da masu da'awar sunna. To shine malam zai ba su amsa a nan. Yace fa huwa anna al-ijma'a munaqidun. Yace amsa game da wannan, tabbas an sami ijma'i wanda ya tabbatu ala anna usuluddin, cewa duk abin da yake usuluddin ne, wato abin da yake da magana akan tauhidullah da ibada da hukunce-hukunce da sanin Allah, wal aqaid da magana akan aqida, la yajuzu akhdhuhu min tariqin dhanni, bi ma'ana la yajuzu akhdhuha min tariqin dhanni qat'an. Bai halatta ba a ɗauki wannan bayanai ta hanyar da take akwai zato a ciki. Wannan magana ɗaya ce, babu magana ta biyu. Duk abin da ke magana akan sanin Allah, wahdaniya tasa, yadda za a tabbatar da ibada tasa da kaɗaita shi, to bai kamata a ɗauki wannan bayani ba ta hanyar take akwai zato, akwai zargi. Lalle a samu hanya wacce take authentic, tabbatacciya, very sound, babu kuskure a ciki, babu zaton shakka a ciki. Yace walaysa al-amru kadhalika fil furu. To amma wannan sharadi da aka ɗora ba a sanya shi a cikin furu'a ba. Furu'a shine kamar hukunce hukuncen abubuwa da suke da alaka da sunnoni da mustahabai, suke da alaka da mu'amala, suke alaka da wani abu na ibada. To wannan ba a sanya wannan sharadi a ciki ba. Wannan shine ijma'in malaman Ahlus sunna wal jama'a. Wa qala al-imam al-Amadi, yake faɗa, inna hadhihi shubha, ko inna hadhihi shubhatu, kaga wannan shubha muntaqidatun, wato inna hadhihi shubhata muntaqidatun bi khabar al-wahid. Wannan shubha ta an warware ta ta hanyar amfani da khabarin mutumin da yake guda ɗaya ne, fil fatwa wa shahada, a cikin fatawa da shahada. Me yake nufi a nan? Idan suka ce an yi ijma'i, wanda ijma'in nan ya hana a amfani da hadisul ahad a cikin furu'a, to ai kuma ya kasance ana iya karɓar fatawan malami guda ɗaya da ra'ayinsa akan matsala guda ɗaya. Ka kamata a ce idan malami ba da fatawa ba za a karɓi fatawarsa ba, saboda shi ahad ne, sai an samu tawaturi tukunna sai a karɓi fatawarsu, kuma a matsala ce ke da alaƙa imma furu'a imma usul. Haka kuma shahada, idan ana so a tabbatar da shaidawa ya aikata kaza, sai ga mutum ɗaya ku ne za su yi, ahad ne za su yi. To me yasa ake karɓar shaidar mutum ɗaya? Muddin za a karɓar shaidar mutum ɗaya, ba za a ce sai sun kai adadin tawaturi ba. Kaga min babi aula a ce ma na shari'a na addini za a karɓa. Malam ya ce kaifa wal farqu hasil, ya ce ta kaka za a ce ba za a karɓa ba bacin ga bambanci a fili bain al furu'i wal usul, tsakanin furu'a da usul akwai bambanci. Wa dhalika anna al mushtarit fi ithbat ar risala Kaga abin da aka shar'anta ce wajen tabbatar da risala, sako, wal usul, da kuma tabbatar da abin da yake da alaka game da sanin Allah subhanahu wataala kaɗai tashi, ya ce ad-dalilu qat'i, shine dalili wanda yake girgal, babu zato a ciki, babu shakka, kuma babu ihtimal. Falam yakun ad-dalilu dhanni mu'tabaran fiha. Kaga ba a buƙatar dalili wanda yake na zato ne wanda za a iya itibarin sa, za a iya amfani da shi a cikin wannan matsala, bi khilafil furu, sabanin matsala ta furu'a. Wato matsala ta furu'a, lallai idan aka samu magana wacce take zanniya ce, to za a iya ɗaukanta a amfani da ita, da za mu ji hujjoji kala kala. To amma idan ya kasance usul ne, magana ce akan sanin Allah, tabbatar da wahadaniya ta, abu ne wanda yake buƙatar tabbaci, to a nan ba za a karɓa ba sai abin da yake mutawatiri, yadda malam ya faɗa a cikin al-ihkam na Imam al-Amadi, mujallal shafi na 177. Yace wal haqu, magana wacce take ta gaskiya annan, anna qiyas al-furu'a, ce kaga kai qiyasan furu' ala al-usul fi wujub al-qat'i tahakkumun wa muhal. Wato mutum yayi kiyasin abin da yake furu'i ne akan abin da yake farilla ce wajibi, kuma usul ne na sanin Allah, ka hada shi da mai abin da yake hukunce hukunce na sunna ko mustahabi, to haka a nan ya kasance tahakkum ne. Me tahakkum? Mutum yayi gidigal, yayi hukunci wato shi kadai, ko ya shiga cikin hukuncin da ba nasa ba. Wa muhalin, kuma wannan abun ba zai yi ba. Idh la sabila ila dhalika fil furu'i, saboda ba za a iya samun wannan al'amari bai tabbata a cikin furu'a. A ce kawai sai hadisi wanda yake qat'i ne za a amfani shi a cikin furu, da duk furu'a ta tashi, duk matsala wacce take sunna mustahabiya, to duk da ba za a amfani da ita ba. Saboda me? Za ga hadisan da dama sun zo ta wannan ɓangare ne. Yace wal amru ala al aks fil usul, amma sabanin haka shine a cikin usul. A cikin usul ana buƙatar lalle magana tabbatacciya wanda babu shakka a amfani da ita. Wala yujadilu fi hadha illa mukabir, ba wanda zai mujadala zai musance shi ne a bisa wannan sai mutumin da yake da girman kai. To wannan shine amsar da malam ya bayar. In suka ce an sami ijma'i ba amfani da ahad a cikin furu'a kamar da ba amfani da shi a cikin usul, malam ya ce to ai ijma'in ma ya ruguje in ma inda akwai shi. Suka ce tsakaninmu da ku akwai ijma'i, to inda akwai ma ya ruguje, ta kaka ya ruguje. In ya kasance zaka je wajen malami guda ɗaya baka fatawa akan matsala ta aqida, ya baka fatawa akan matsala ta furu'a, kuma ka ce ba karɓa hadisi wanda yake da alaka da furu'a ba in ya kasance ahad ne, kaga ka ruguza kayanka. To shine malam jidalin da ya kawo a nan, ya dora da cewa wa amma aljawabu an shubhati thalitha, amma amsa game da ashubha athalitha, shubha ta uku, ya ce fa annahu alaihi salatu wassalam inma tawaqqafa fi khabr dhil yadayn. Suna magana a sallam da yi sallah isha raka'a huɗu zai, sai sallama a raka'a ta biyu. Hezul zai ke cewa an rage sallah ne ko kuma mantawa aka yi? Sallallahu alaihi wasallam. Na sallam ya ce ba a rage ta ba. To sai so ya ji hujja, wato bai da maganarsa ba. Sai suka ce to ai shi wannan bawan Allah Dhul-Yadain ahad ne, mutum ɗaya ne ya faɗi bayani, Annabi sallam bai karɓa ba. Kaga alama cewa ba a karɓar maganar mutum ɗaya. A sai da ji maganar sayyidina Abubakar da Umar da wasu da suke sahun farko suka ce na'am, abin haka ne. To za mu ji mai amsar da malam zai bayar. Malam ya ce fa huwa annahu alaihi salatu wassalam, cewa shi sallallahu alaihi wasallam innama tawaqqafa fi khabar dhil yadayn litawahhumihi ghalatuhu. Yace sallam ya ki karɓar ra'ayin Dhul-Yadayn ne a wannan matsala. Sallallahu alaihi wasallam ya yi tawahhumin cewa mutumin nan kamar ya kuskure. Wani sa'in zaka samu liman idan yayi wani abu sai ce subhanallah, sai kai ne ka kuskuren ba shi ba, sai shi yana confidence akan cewa raka'an nan daidai. To a sallam shi ma haka ya ɗauka cewa daidai, sai ki gani kamar Dhul-Yadayn ne yake da kuskure, ya tawahumi cewa ba daidai ba ne. Libuni infiradihi bi ma'rifatihi dhalika duna man hadarahu min al-jam'i al-kathir, saboda bai kamata a ce wannan kuskuren ba wanda zai magana sai wa Dhul-Yadayn, a ce shine kadai zai gane, shine kadai fara magana kuma koya masa shiru, ba wanda ya magana sai lokacin sallam ya nemi wato a bashi ƙarfin bayani, shin haka ne ko ba haka ba ne? Sai suka ce na'am, haka ne. Na sallam sai yake shakkar kamar mutumin nan ba daidai ba. Yace wa ma'a zuhuri amaratul waham, saboda an samu alamomi na wahami fi khabar wahid, a maganar mutum ɗaya, yajibu tawaqqufu fi. Kamar aka baka labari cewa an yan are da sau ba su sake bin titin Ahmad Bello ba, Mutum ɗaya zo faɗa ce kai wannan zai yi kuwa, akwai wahami babba. Mutum ɗaya gaya maka akwai wahami, saboda aka ce a ɗaya sau sun daina motsi a Ahmadu Bello, za a ji jiki, za a ji jiki. Sannan kuma lokacin kamfen ne, lokacin siyasa ne, dole sai 'yan siyasa sun shirya da mai za a marawa talakawa a kai. Babban magana ce, sai an yi tanadi babba. Tabbas muna son garin mai ci gaba. Mu ma da mun so a ce a yin jirgin nan da ya to daga Gezawa ya bata gari ya kyau. Da ƙasar Tura akwai irin wannan jirgin. To amma Allah rubuta yadda abin zai kasance, sai muka kare da gadoji. Wannan ma alkhairi ne insha Allah. To a samu mota ta dinga ɗiban mutane wani ci gaba ne. A dai yasa wannan bayan Allah ne, neman abinci suke. To amma wani sa'in ba su da tsari. Ba motar da za ka ganta a Kano, suka ce in ka je Abuja ana gane motar ɗan Kano da fentin yalo. To duk an goguga masa. To ya kamata a ce akwai tsari. Nan kwata na kaje, in ka je kwatanan nan za ga suna da tsari, akwai hanyar mai babur. Mai babur ba an masa layinsa. Yau an masa layinsa. To amma a dai sau in dai kana bin sa, in baka yi hankali ba sai ka buga masa. Sai ka buga masa ko ya buga maka. To babu tsari. Daman kana ganin sa yayi can ga yana. To da a ce da a kawo tsari babu laifi ko a ci abincinsa. To amma yadda suke abubuwan nan babu daɗi, babu daɗi. To muna fata Allah kawo sauyi yadda za a sa a ba su tsari mai kyau. Kuma kowa ya ci abincinsa daidai, daidai. To da mu ne kaɗai muke handuma, duk abin da aka ga ana samun alheri sai kowa ya yawa a wajen. Idan ya kasance kuma wannan rashin kirki ne, rashin hikima ce. Idan sana'a ta fito sabuwa, idan ka shiga da shi da shi da kai kuka shiga, za ku samu dubu dubu, sai duk mu zo mu yawa, sai mu koma muna samun nawa ɗari ɗari. Haka ba alheri a cikin yadda kai ma abin ba zai amfane mu. To amma kamata a samu karkasa kayan kasuwanci kala kala. Kana buɗe shago sai wani ya buɗe a gefe, ya rage maka, ya rage wa kansa. Kuma mu ne kaɗai muke wannan tsarin, mu ne kaɗai muke wannan tsarin. To babu laifi ma a yadda aka yi wa 'yan kasuwar waya, duk a tara su guri ɗaya ku zauna ku ci garin babu baka, babu laifi a yi wannan. To amma ya kasance mutum yana wato kashe wani, ya kashe kansa a sana'a. Yasa za ga duk sana'a tamu nawa ce kuɗin, nawa ne jarin. To lallai muna buƙatar ilimi a sana'a, muna buƙatar ilimi na addini, na sanin hakkin mutane a kai. To Allah gyara mana wannan sana'a. Saboda haka in ka ji labari wanda baka yarda da shi ba, ba zato ba tsammani, me ya kamata kai? Malaci at-tawaqquf, ba za ka karɓe shi ba. Sallam shi ma da ya ji maganar Zulyadain bai karɓa ba, har sai da samu abin da ya kwantar masa da hankali a kai. Malam ya ce fa haythu wafaqahu al-baqun, amma lokacin da sauran sahabbai suka masa muwafaqa a bisa wannan, ala dalika irtafa'a hukm al-amara, sai hukunci wanda yake nuna nuni zuwa ga alama ta mai addalla ala wahmi Zulyadain, wacce take nuni a bisa wato wahmi ne na Zulyadain, sai hukuncin da alamar suka kawo alamar cewa Zulyadain ba wahami ba, daidai. Wa amila bi mujibi khabari, sannan yayi amfani da maganar da ta kunsa daga wajen Zulyadain. Kaifa wa anna amal sallam bi khabari Abi Bakar wa Umar wa ghairihima, kaifa ta kuma a ce ga Annabi sallam ya aiki da maganar Sayyidina Abubakar da Umar da wani su ma'a khabari Zulyadain, da ta magana ta Zulyadain, ya ce amila bi khabar lam yantahi ko lan yantahi ila hadd tawatur. Me mallan yake nufi a nan? Annabi sallam ya ɗauki maganar Zulyadain, shi mutum ɗaya ne, ya ɗauki ra'ayin Sayyidina Abubakar da Umar da wasu da suka yi magana akai, dukkaninsu ahad ne, adadinsu bai kai adadin tawaturi ba. To haka har ila yau hujja da suka kafa hujja da wannan hadisi ba su da hujja a kanta. Annabi sallam ya amfani da ahad har ila yau, saboda wanda suka faɗi maganar kaɗan ne, ba su kai mutawatirai ba. Har da za ci sallam ya ki karɓar ra'ayin mutum ɗaya, saboda haka lallai ra'ayin mutum ɗaya ba hujja ba ne. Mana ya ce wa huwa mawdi'un niza, da magana da muke yi amfani da magana ahad, ba magana muke akan tawaturi ba. Fi taslimihi taslim al-matlub, wajen ba da sallama, wato amincewa akan abin da ake magana a kansa. Wannan idan an gane, malam ya rubuta su a cikin sauƙi. Lallai sallam bai karɓi maganar Zulyadain ba ne saboda akwai wahami, yana zaton cewa mutumin nan ya yi kuskure.
Ya kuskure. Kuma sallam da ya yadda din ya karɓi ra'ayin wasu ahad din ya sake ɗora akan hukunci na shari'a. Amsa ta huɗu, wa amma jawabu an shubhatir rabi'a. Amma amsa game da shubha ta huɗu, ya ce fa thabitu alladhi la shakka fihi. Yace amma abin da ya tabbata, malin yana ba da amsa akan shubha ta huɗu menene? Sai na Abubakar ya ki karɓar ra'ayin mutum ɗaya, sai na Umar ya ki karɓar ra'ayin mutum ɗaya, to malin zai ba da amsa akai. Yace abin da ya tabbata wanda babu shakka a ciki, annas sahabata amilu bi khabar al-wahid, cewa sahabbai tabbas sun yi amfani da hadisin mutum ɗaya. Wa tawatara anhum zalik, sannan wannan bayani ya zo ta hanyoyi da dama daga gare su. Yace wa sanasrudu ba'd al-adillati wal waqi' wa waqa'i allati amilu fiha bi khabar al-wahid. Yace za mu kawo adilloli, dalilai da kuma bayanai game da hakikanin me ya faru a wancan lokaci game da karɓar ra'ayin mutum ɗaya. To da su wayanda suke da'awar khabar al-wahid ɗin nan ba za ka yi amfani da shi a bisa shari'a, saboda mafi yawan shari'a khabar al-wahid adadin su bai kai tawaturi ba. To idan aka ce duk hadisi wanda yake ahad ne za a yadda shi, to shari'a da dama ta tafi. Shari'a da dama ta tafi. Kaga an ruguza musulunci da wayo, sai kaɗan wanda su tsira kaɗan. Kaga wannan makirci ne na abokan gaba wanda ba so musulunci ya tsira. Allah ya mana maganin shirin su. Fa idza ruwiya anhu at-tawaqquf, idan ya kasance an rawaito daga wajen sahabbai cewa sun tsaya sun yi karɓar wannan ra'ayi na mutum ɗaya fi ba'd khabar al-ahad, a wasu daga cikin labarai na mutum ɗaya, lam yakun dhalika dalilan, wannan bai zama dalili ba ala adami amalihim bihi, cewa wata ran kuma sai amfani da ra'ayin mutum ɗaya ba. Yace bal laribatin, sun ki karɓa ne saboda mai akwai riba, wato shakka, aw waham ko kuma wahami, aw ragbatin fi tathabbut, ko ƙoƙarin tabbatar da bayani. Haka ne, ina son tabbaci. So lallai mutum bai kamata ya dinga amfani da jita-jita ba. Ya sai ya je an ce a aka tabbatar. Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wannan ba laifi ba ne. Duk abin da aka ga maka ce kana so ka ji hakika, wani abu ma ka ce sai ka gani, ba kai laifi ba. Shi yasa za ka ga yanzu a cikin labaran duniya, social media, nan da nan ake ɗora da labarai. Kaji ya share wani yana da su guda 100, ya ce furr su tafi. Kuma wannan halaka ce, halaka ce. Sai ga labari mai daɗi da mara daɗi duk an sa. Wani labarin sai ka ɗauka haka ne, a ce ana ba da zakka a Suleiman Crescent, suka zo mana ga wayo ba babu kowa, mutane 100 sun share ma. To kaga irin wannan babu daɗi. To lallai muna buƙatar al'umma mu dinga gina abu akan tabbaci. Ko da abu ne haƙa'iq diniya ka tabbatar. Idan ka je ƙasar Turawa ka ga Qur'ani wanda ba saba ganin sa ba, ka tabbatar shin daidai ne ko ba daidai ba ne. Ka Qur'ani a online daga America ko daga Isra'il, ka tabbatar haka ne ko ba haka ba ne, saboda za su canza wasali, su canza ɗigo, wani fejin ma gaba ki ɗaya a sa na ƙarya a ciki, kuma ana yi, akwai su kala kala. To malam ya ɗora a nan, ya ce dan mutum ya tabbatar. Ya ce wa khudh li dhalika mathalan, ya ce in gu misali masadalla bihi al-mukhalifuna, kaga abin da wa'inda suke saɓani game da wannan matsala suka ba hujja da shi, min raddi Abi Bakr khabar al-Mughira fi mirath al-jadda, wanda sayyidina Abubakar yake karɓar ra'ayin Mughira akan wato gado na jadda na kaka. Yace fal waqi, ya ce abin da yake hakika a wancan lokaci, anna Abubakar, sayyidina Abubakar lam yarud khabar al-Mughira, bai je fadda ra'ayin Mughira ba, li'annahu la yaqbalu khabar al-ahad, akan cewa shi baya karɓar ra'ayi na mutum ɗaya, ba a wai akan dan Mughira shi kadai ba ne yake karɓar ra'ayinsa. Yace bal tawaqqafa ila an ya'ti ma yu'ayyiduhu wa yaziduhu. Yace sai dai sai Abubakar ya tsaya ne yana so ya ji ƙarin bayani, ya ji abin da zai ƙarfafa masa ra'ayi. Shin lalle kaka za a bata kashi 1 cikin 6? Kaga abin mamaki ne a ce wannan fatawar sai na Abubakar bai santa ba. Me gadan kaka? Kaka ta mace jadda nawa za a bata? Sai na Abubakar ce bai sani ba. Ya ce ya duba Qur'ani bai gani ba, sunna ma bai sani ba. Mughira ibn Shu'ba ya ce za a bata kashi 1 cikin 6. Sai na Abubakar ya mamaki aka bai sani ba, yana so ya samu tabbaci. Kaga ba yayi inkari ba ne akan cewa shi dan shi kadai ya zo, a'a, sai na so ya samu tabbaci akan maganar da ya faɗa. Wato yaziduhu i'tiqadan, dan ya sake ƙarfafa masa i'tiqadin sa a bisa wannan, bi wujudi hadha at-tashri' fil islam, cewa lalle wannan shari'a cikin musulunci take. Wa huwa i'ta'ul jadda as-sudus, cewa za a ba kaka kashi 1 cikin 6. Walamma kana hadha tashri'an, lokacin da ya kasance wannan ya zama shari'a na musulunci, Lam yanussa alaihi alquran, qur'ani bai faɗe shi ba. Kana labudda lil amali bihi, kuma dole a aiki da shi, wa iqraruhu, a tabbatar da shi, min ziyadatin, game da ƙarin da aka samu, fi tathabbuti, a tabbatar da haka. Wato wannan ra'ayin sai na Abubakar ra'ayi ne, duk wanda aka gaya wannan matsala zai ɗauke ta. Allah da kansa ya ɗauki nauyin mai rarraba gado. Yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn, da kansa yusikum Allah, da kansa. Mafi yawa an bayar, to sai kasance ga maganar kaka ta zo, an faɗi uwa me za a bata, an faɗi baba me za a bashi, an faɗi miji me za a bashi, an samu tarin mata da mace ɗaya nawa za a basu, namiji da ƴan uwansa mata nawa za a basu, duk an faɗa, da ƴaƴan uwa auladul um nawa za a basu. Sai kasance kaka ba a faɗe ta ba. Sai kuma aka ji wata fatawa daga gefe, me kake buƙata? Qur'ani bai faɗa ba, kai ina ka samu? Lalle abinci ko mana. Ka sai na Abubakar radiyallahu anhu bai ki karɓa ba, sai dai na so ya samu tabbaci na a bisa wannan. Malai ya ce fit tathabbuti wal ihtiyat, wani tabbatarwa da kuma kan da garki kada a fada cikin inda ba su. Yace falamma shahida Muhammad bin Maslama, a yayin da Muhammad bin Maslama ya shaida wa Mughira, wato zama shaida gare shi, annahu sami'a hadha min sallam, ya ji wannan fatawa daga jama'a sallam cewa ana bawa kaka kashi ɗaya cikin shida. Lam yataraddad Abu Bakr fil amali bi khabar al-Mughira, lokacin sai Abubakar bai sake taraddudi ba wajen karɓar ra'ayin Mughira akan ba da wannan kashi na rabon gado na kaka. Yace wa mithlu zalika, irin wannan bayani, yuqalu fi raddi Umar khabar Abi Musa al-Ash'ari. To sai na Umar yake karɓar ra'ayin Abu Musa al-Ash'ari, da ya zo masa gida ya kwankwasa masa, kwankwankwan sau uku, kwankwankwan sau biyu, haka dai ɗaya biyu uku, sai ya tafi ya juya. Ya ce wane ne? Aka ce Abu Musa. Ya ce a kira shi. Ce wani ya ka zo kwankwasa kai tafiya ka? Ya sallam ya ce duk mutum duk gidan da ka je kwankwasa sau uku ba buɗe ba ka tafi. Kuma na adalci ne, adalci ne. Saboda ba san halin da mutum yake ci ba. Wani na cikin banɗaki, wani lokacin ya fara sakan round na bacci, wani kuma yana gyara bakinsa da cikinsa yana cin abinci. To amma in sako ka kawo mun sai ka tura ta katanga, babu kar ka juya da shi. Na'am, amma in bai buɗe ba, ita tafiya ka ta ma babu kowa a gidan. Saboda sai na Umar ce shi bai yadda ba. Sai na Umar bai san wannan fatawa ba. Ya ce lallai sai ka kawo min da shahidi, in ba ka ba ne maka bulala. Sai na Umar kenan. Malam ya ce fa huwa fil haqiqa, ya ce kaga wannan a cikin haqiqa qad qaddamna darsan baligh, mun kawo darasi wanda yake mai wato mai balaga, wanda lissahaba ga sahabbai, wan ba'dahum, wanda suka zo bayan su, mimman nasha'a hadithan fil islam, da wanda ya tashi wato sabo a cikin addinin musulunci, aw dakhala fi, ko shiga cikin sa, bi wujubil ihtiyat, cewa lallai mutum ya dinga tsantseni, wajibi ne mutum ya dinga tsantseni a addinin Allah. Kana so ka shiga aljanna, ka dinga tsantseni. Kamar yanzu za a canja note ɗin nan, sabon naira, na ga wani yaro sha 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 mana, ya cewa kuɗin dubula aka sa masa, har da ɗauko bula da zuba. Kaga wannan zai ɓata jama'a kenan. To tabbas wani za su yi da bulan ku, kai hankali da kuɗin za ka karɓa wajen jama'a, musamman wajen POS ɗin. Duk rayuwar ta kuma wajen POS, ba kashe musu kasuwa nake ba, daban yake da banki. Amma POS tabbas za a sa na bula, za a sa na ƙarya a tsakiya, wanda ya iya sawa ya bayar ya haɗa. Lallai in za ka karɓa ka ƙirga ka nutsu. Har da wata cewa an ƙara mata fenti, wata an ƙara mata duhu, duk suna ta faɗa mana. To mutanen ba su da kirki. Ya Allah shirye su, ya Allah shirye su. Wani so yake wato aljanna ma baya son ya shige ta. So yake ko ta wata halin kaka sai yayi kuɗi, kuma kuɗin ma ba mai kyau. Allah gyara mana hanyoyin mu samu halali. Malam ya ce lallai wujubul ihtiyat, dole mutum ya dinga tsantseni fi hadith sallallahu a cikin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yasa mutum dan binnin ma'aiki sallam shine wanda baya karɓa kowane hadisi sai wanda ya inganta. Ya za a yi bauta wa Allah da hadisi rababbe, forged hadith, fabricated hadith, hadisin da bai da asali, ba a san ma source ɗinsa ba. Nan muna da many sources na information kala kala. In ka ji labari a ina ka ji, wace rediyo, wani littafi, wace jarida. Amma hadisi kawai sai ka ji shi a gaya maka shi ka ɗauka, a ce annabi ya faɗe shi, ba littafi, ba ya inganta ko bai inganta ba.
To hakika wannan kuskure ne babba. Mutum na so ya gana da Ubangiji lafiya, lalle ya tabbatar da hadisin da yake amfani da shi. Allah ka ba mu iko. Mana ce wa lidhalika, saboda haka qala Umar li Abi Musa, yana Umar ya ce da Abu Musa, amma inni lam attahimuk, ya ce amma wallahi ni bana tuhumaka, bana tuhumaka, walakinnahu alhadith an Rasul sallam, sai dai fa shi fa hadisi ne fa daga ma'aikin sallam fa, ka tuna fa hadisin annabi ne fa, hadisin annabi ne. Wato lalle mutum ya tabbatar tukun. Wa mithlu dhalika yuqalu fi kulli ma warada fi hadha alqabil. A irin wannan amsa ya kamata a ba duk misalan da suka bayar wajen ruguza magana akan hadith al-ahad, cewa sahabbai sun ki karɓa, to ga irin amsar da za a bayar in ji malam. Laysa waridan mawrida adam al-ihtijaj bi khabar al-ahad. Duk hadisin da kaga sahabbai sayyidina Abubakar da Umar da Sayyidina Ali sun ki karɓa, ba wai dan ba sa karɓar hadisin mutum ɗaya ba ne, sai dai tabbatar da hadisin haka ne ko ba haka ba. Ba wai shi akan mutumin ake shakka akan darajarsa ba da adalarsa da mutuncinsa. A'a. Malaki cewa wa illa lama kana indimamu sahabiyyin akhar ila sahabi al-awwal mujiban lil amal bi. Yace inda suna so tuhumi mutum ɗaya ne, da idan mutum ɗaya ya karo akan mutum ɗaya shi ma ba za a karɓa ba. To duk ahad ne, mutum biyu mutum uku ahad ne. Dan na faɗa wata magana kace baka yadda ba, mutum ya zo ya ƙara ya faɗa ya ce ai haka ne, shi ma ahad ne, duk gidan mu da. Amma sabai sai karɓa, ka ba sa magana akan magana ahad, suna magana akan shin abin ya tabbata ko bai tabbata ba. Malam ya ce idh huwa lam yakhruj an hizi ko an hayyiz al ahad. Kaga wannan mutum ɗaya da biyu suka haɗu baya fitar daga cikin kewaye na magana ahad. Walam damma ilaihi ithnani aw thalatha, ko da a ce mutum biyu ko mutum uku sun haɗu da shi duk ahad ne. Yace wa sai ati ma'ana ma yubayyinu dhalik, ya ce zai zo insha Allah nan gaba abin da zai tabbatar da wannan bayani. Anna sahabata, cewa sahabbai kana yas'alu ba'dhum ba'dan, sahabbai sun kai suna tambayar shashi bayan tarihin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, yi mun bayani game da rayuwar ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka yi zaman nan a guri kaza mai annabi ya ce, shin akwai wahayi ya sauka? Wannan misali daga cikin Sayyidina Umar ya kasance yana munawaba tsakaninsa da abokinsa Balansari. Yau ya zauna a gida, ya hulla gida, ya hulla da kasuwancinsa. Shi wani sabon ya tafi wajen ma'aikin sallam, ya je masallaci ya ɗauko ayoyi da hadisi. In ya dawo sai na mata mashi yau mai kaji, ya faɗi masa abin da ya ji. Washe gari sai na Umar ya tafi, shi kuma ya bashi ya tafi harkarsa ta noma. Kaga suna tambayar shashin su me kaji daga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mala ce wa ruddu ba'dhum ala ba'd, sannan shashi suna ba shashin su amsa. Idan ɗaya ya faɗi kaza zai ce abin nan ba haka ba ne. Wa yukhti'u ba'dhum ba'dan, shashi suna wato mai da ɗaya, suna faɗa wa ɗayan su ya kuskure, suna bayyana wa ɗayan da ya kuskure ya ce kai kuskure. Ba kawai magana suke ɗaukawa daga wajen shikenan kamar wahayi daga wajen Allah. Ijtihadan fi dinillah, musamman idan kasance ijtihadi akai akan addinin Allah. Saboda akan shari'a Ubangiji ba ijtihadi ba, babu kuskure a ciki. Babu sahabin da ya zauna ya gida maka ƙarya ya gaya maka ga shari'a take, ya fito maka da wahayi sabo, Allah ya faɗa bai ce Allah ya faɗa, Annabi sallallahu bai faɗa bai ce Annabi sallallahu ya faɗa. Sahabbai ba su haka. To amma matsalar da yake ita buƙatar ijtihadi, babu nasi a fili, babu ayat Qur'ani a fili, babu hadisi a fili, to sai sahabi ya ijtihadi. To ne kasance sahabi ya yi ijtihadi, dai ko sahabin yana da hadisi, sai ce masa a'a Annabi sallallahu ga abin da yi, ga abin da yi. To haka irin wannan malai ke cewa ga yadda sahabbai suke tsakaninsu. Sannan ya ce wa taharriyan li naqli ahadith sallam khaliyatan min kulli ghaltatin aw wahm. Yace taharriyan dan ƙoƙarin kiyayewa kada a nakalto hadisan ma'aikin sallam ya kasance a cikin ta akwai ghalat, kuskure, akwai wahami a ciki. Qala al-Amadi ya ce wa ma radduhu min al-akhbar, kaga abin da suka jefar da shi daga labarai, aw tawaqqafu fihi, ko suka tsaya akai suka ki amfani da shi, innama kana li umurin, wannan ya ku ne saboda wasu dalilai iqtadat dhalika, wanda dole ayi amfani da su a bisa haka, min wujubi mu'aridin, dan samun wani abin da yake karo akan wannan fatawa da aka bayar ko hadisin da aka kawo, aw fawati shart, ko kuma rashin sharadi wanda ya tabbatar da wannan bayani. La li adam al-ihtijaj biha, ba dan wai cewa Khabar al-ahad ba za a amfani da shi ba. Fi jinsiha, a cikin matsala take jinsin wannan magana ce ana magana akai, ma a kaunihim muttafiqina ala al-amal biha, duk da cewa sahabbai sun haɗu akan cewa lallai za a aiki da khabar al-ahad a bisa al'amura na addini. ولهذا malaki cewa al-amadi ya ce ajma'na, muka sami ijma'i ala anna zawahir al-kitab was sunna, kaga abin da ya bayyana yake fili boro-boro a cikin Qur'ani da sunna hujja hujja ce. Wa in jaza tarkuha, ko da a ce za a iya barin wannan bayani wani lokaci, wa tawaqquf, mutum ya dakata akai, fiha, a cikin wannan matsaloli, li umurin kharijatin anha, dan wani abin da ya bayyana daga waje ba daga ciki ba. Wato akwai lokacin da wani hadisi zai zo mu sai mu samu tawaqqufi akan sa, ba zai aiki da shi. Kaman hadisin majhulul ayn, za ka yi tawaqqufi a kansa har sai an san wane ne shi. Kuma wanda ba lan yuwaththaq, rawan da lan yuwaththaq ba ai tawsikin sa ba, har sai ka san a ce hadisin guda ɗaya gare ka. Sannan ga rawi baka san hukuncin sa, mai malamai suka ce game da shi, fiqa ne ko ba fiqa ba, suka dakatar da hadisin har sai ya tabayyana. Sannan za a iya tawaqqufi akan hadisi, mutum dan binciken sa sai ga hadisai guda biyu sun karo, sannan kuma baya da ilimin da zai iya warwarewa shin karo suke ko ba karo suke ba, sannan bai samu littafin da aka bayani akan warware matsalar ba, me ya kamata kai? Duk sai ka aje suka baki da. Amma hadisi ne na shari'a, kaga a nan mutum dole ya tawaqqufi hatta ta bayyana amruhu, har sai al'amuran sa ya bayyana. Ka duba Ihkam, mujallal shafi na 177. Yace wa ba'd, bacin wannan, fa hadhihi, kaga wannan, hiya shubha al-munkirin, su ne shubuhohin da mutane suke inkari akan khabar al-ahad, li hujjiyati khabar al-ahad kama zakaraha al-ulama, yadda kamar da malamai suka bayar. Baqiya an nadhkura ma taqumu bi hujja ala anna khabar al-ahad wajibun al-amal bi. Yace yanzu abin da ya shaura za mu baka hujjoji masu dimbin yawa wanda za ka gane cewa lallai khabar al-ahad wajibi ne kai aiki da su. Hadisan suka zo ahad ne da yakunu suka rawaito, lallai ka gansu kawai inda sun inganta ya aiki da su gidigal, hankalinka a wuce. Yace la ya juzu li muslimin, bai halci wani musulmi ba, an yi khalifahu, da ya saba wa wannan hadisi, idza saha inda, in hadisin ya inganta a wajen. Amma in bai inganta ba shikenan kana uzuri. Wannan hadisi ya baka aiki da shi, ai bai inganta ba. Ya kai wasu mai inganta, malam wani ya za a fashi, shikenan. Malam ce idan ka san wannan ƙarin bayani ka duba Kitabul Ihkam na Imam Al-Amadi, mujallal na biyu, shafi na 75 da abin da ya zo bayan nan. Ka duba kuma At-Taqrir Sharh At-Tahrir, mujallal biyu, shafi na 272. Ka duba kuma hamishinsa, Sharh Al-Isnawi ala Al-Minhaj, mujallal na biyu, shafi na 294, da an tattaba wannan matsala. Malam mai wannan littafi ya ce fara'aitu, ya ce sai na ga cewa ya dace an azkura laka min kitabir risala, da kawo muka bayani daga littafin risala na Imam Shafi'i rahimahullah, Allah ya masa rahama, Allah kamar rahama. Yace kalamahu, da kawo maka magana Imam Shafi'i fi hadha sha'ani, akan wannan sha'ani, ala tulihi, duk da tsawonsa, li'annahu ala ma a'lam, ya ce saboda ni akan abin da na sani, awwalu man takallama fi hadha, shine farkon da ya fara magana akan wannan magana, min kibar al-a'imma. Wato Imam Shafi'i shine farkon da ya fara magana akan maganar ahad da kawo shubuhohi wanda suke ganin ba su daidaita ba, da kuma magana akan sunna wanda makaranta wancan lokaci wanda suke inkarin hujjar sunna, ya kawo shubuhohinsu ya ba su amsa. Yace wa khairu ma afada fi hadhihi al-mas'ala, ya ce mafi alkhairin abin da ya koranyo a cikin wannan mas'ala, wa jami'a ma kutiba ba'dahu, da kuma abin da aka tattaro aka rubuta bayan sa, ya ce fiha, a cikin wannan mas'ala, ya ce iyalun alai, duk iyali na Imam Shafi, wato suna su ne suna niƙaya a kewayen ruwan da yake na Imam Shafi. Duk abin da za su faɗa Imam Shafi ya faɗa da ƙari da hujja. Yace fa ahbabtu, sai na so, an nashraba, ya ce mu sha daga cikin me, min al-mawrid, daga cikin wannan ruwa, al'adb mai daɗi, as-safi fari fat, bi uslubin arabiyyin, da uslubin larabci, fasihin mai fasaha, wa bayanin da bayani, jazilin tabbatacce, balighin mai balaga. To malam zai kawo mana su ga sanan wajen guda nawa, kowanne ka ji lallai hankalinka zai kwanta, za ka yi amfani da khabar al-ahad. Malam ya ce adillatu hujjati khabar al-ahad, dalilai da za su tabbatar maka lallai ya halatta kai amfani da khabar al-ahad, hadisin da mutum ɗaya rawaito ko mutum mai ko mutum uku, muddin hadisin ya inganta. Yace qala Shafi'i, Imam Shafi'i rahimahullah ya ce fi risala, a cikin risala, shafi na 401, Tahta unwan, a ƙarƙashin wato suna da aka sanya wa wannan faqara, ya ce al-hujjatu, hujja take magana fi tathbiti khabar al-wahid, wa tabbatar da maganar mutum ɗaya. Yace fa in qala qa'il, Imam Shafi'i yake cewa idan mutum ya ce uzkur al-hujja, faɗa mana hujja, fi tathbiti khabar al-wahid, wa tabbatar da maganar mutum ɗaya, bi nassi khabarin, da wani nassi na magana, aw dalalatin fihi, ko kuma nassi ne amma zaka ɗauko abin da zaka yi zakulwa daga ciki, shine dalala, aw ijma'i, ko ijma'i. Fa qultu lahu, sai ka ce masa, aw fa qultu lahu, sai ce masa abu na ɗaya, yace akhbarana Sufyan, Sufyan ya gaya mana, an Abdul Malik ibn Umair, daga Abdul Malik ibn Umair, an Abdurrahman ibn Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud sun sa Abu Abdurrahman, to wannan ɗansa ne. An abi, daga babansa shine Abdullah ibn Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, an sallam ya ce naddara Allahu abdan, Allah ya haskaka wani bawa musulmi, sami'a maqalati, yaji maganata, fa hafizaha, sai ya haddace, wato yaji hadisin Annabi sallam sai ya haddace shi, wa wa'aha, ya kiyaye hadisin nan, bacin ya haddace, ya karanta, ya fahimta, sannan ya kare shi, bai faɗi ba, bai manta shi ba, wa addaha, sannan ya ɗauki hadisin ya kai wa wani. A wutar wayar kama sami'a, kamar da ya ji. Ka ji hadisi kamar wani hadisin, ka ji shi, kan koma gida ka je ka haddace shi. Nadara Allahu abdan, a wata ruwa nadara Allahu imra'an sami'a maqalati wa wa'aha wa addaha kama sami'a. Ka je ka haddace wannan hadisi, sannan in ka ji shi ka fahimce shi, sannan ka kai wa wani, to insha Allah Allah zai haskaka maka fuska ka duniya da lahira. Allah ka haska mana. Farubba hamil fiqhin, tayu wani mutumin da ya ɗauko ilimi ko ɗalibin ilimi da ya je ɗauki karatu na ilimi na hadisi, ghairu faqih, amma ba shi da fiqh, ko bai fahimci karatun sosai ba. Wato ba sharadi ba ne in zaka ba da ilimin addini, zaka ba da hadisi, sai ka fahimce shi 100%. Idan hadisi ne ka ji ka haddace, ba da shi, ko da baka san ma'anarsa ba, in ka tabbata an sallam ya faɗe shi, koya wani, koya matarka, koya abokinka, ya inganta, magana annabi ce. Ba sharɗi ba sai ka ji ka samu ilimin sa sannan zaka bayar. Mallam ya ce ghairu faqih, asalin ce ba faqihi ba ne. Kaga babu sharaɗin cewa mutum ba zai ba da ilimin addini ba sai faqihi, yadda wani suke tuhumar Abu Hurairah, za mu zo mu karanta mu ji, sai suke ce Abu Hurairah wai ba faqihi ba ne. Kaji, to in ba faqihi ba ne, wane ne shi? Kai ka zama faqihi, shi bai zama faqihi ba. Kaji sahabban Annabi sallam da ya rayu da ma'aikin sallam, sai ci abinci da ma'aikin sallam, an sallam ya fito na kallon sa, an sallam ya yi masa tofi a mayafinsa ya rungume, Allah ba shi hadda. Ka ce ba faqihi ba ne wannan bawan Allah, sai shi zai ce shi faqihi ne, shi ke gane abubuwa. Allah ce wa rubba hamil fiqhin, ta kuma wani wanda ya ɗauki ilimi, ɗalibin ilimi, ila man huwa afqahu min, ya ɗauki ilimin nan zuwa ga wanda ya fi shi fahimta. Sai ga malami ya ba wa ɗalibansa ilimi, ɗalibin ya taso ya fi shi ilimi. Sannan sake faɗa thalathun, abubuwa guda uku, la yaqallu alaihinna qalbu muslimin. Bai kamata zuciyar mumini ta kauce wannan abubuwa guda uku ba. In dai musulmi ne, abubuwan guda uku kada zuciyarka ta kauce gabarinsu. Menene abu na farko? Yace ikhlasul ilm lillah. Za ka nemi ilimi, ka nemi ilimi dan Allah. Kar ka nemi ilimi dan duniya, kar ka nemi ilimi dan shuhura, dan a san ka, dan ka cika aljihu, dan sautin ka je ko ina, dan ka tara jama'a. A'a, ka nema dan Allah. Ikhlasul ilm lillah. Ka nemi ilimi dan Allah. Abu na biyu wanda ba a so zuciya ta kauce masa, wan nasihatu lil muslimin, yi wa musulmi nasiha. Nasihan nan ba sai ga malam ba, ba sai malam ba. Addinu an nasiha, addini ga baki dan nasiha ne. Ni kai mun nasiha, ne maka nasiha, miyo wani nasiha, miyo wancan nasiha, mi musu nasiha, sai mana nasiha. Wannan shine musulunci. Inda ana nasihance ce ne yadda ta dace, da an zauna lafiya. Saboda mai nasiha gare ni so na yake, ba dan tamore ba. Ka san akwai dan tamore ai. Dan tamore kenan. Ne laifi ya bayyana laifi na cikin jama'a kuma ya ce so ke gyara ni, wannan ba nasiha ba ce. Amma nasiha ka ja ni gefe, kamar kaza na gani, kamar na karanta wani hadisi ya ce kaza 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 kaza, ko ya kake gani? Baka ce ma ni na aikata ba. Kaga wannan hikima ce. Duk mutumin da kai masa wannan zai ji daɗi. Mutum da ka same shi bai yi alwala ba, Sai ka zo kusa da shi, malam da Allah dan duban alwala ne daidai ne, sai kai masa alwala. Ko kana ga bai iya sallah ba, nace da Allah na so zan yi nafila raka'a biyu, ka duba min nafilar nan na daidai, in ne kuskure ka gaya min ina ne ban daidai ba. Idan shi dan wannan caccaka yadda zakara yake caccakar hatsi haka yake sallarsa, Allahu akbar, Allahu sam sam, ya miƙe, kai masa a nitse zai gane cewa lallai fa wannan sallah ta fi nutsuwa. Shikenan ka tafi ka bashi, ba ka buƙatar ka ce wani baka iya sallah ba. Hikima wajen sada nasiha. To da muna yawa juna da an gama nasiha nan ba sai ka cika bakan leda ba. Kalmar tayyiba sadaqa, amrun bil ma'ruf sadaqa, wa nahy anil munkar sadaqa. Malam ya ce abu na uku wanda ba a so zuciyar musulmi ta kauce masa, ya ce waluzumu jama'atihim, wato luzumu jama'atul muslimin, zama cikin jama'ar musulmi. Ba a so musulmi ya ware, ka ware da wata aƙida ta daban, ka ware da wani ra'ayi na daban, ka ware da wani addini na daban, kuma ka ce kai musulmi ne. Kai wasu malamai suka ce har shiga, kar ka zo da wata shigar da take daban ta jama'a. Su jama'a ga yadda suke sa kayan su, kai kuma ka zo da naka, kai kuma me za a kirka, jama'a ko ba jama'a ba? Babu laifi mutum ya zo da baiwar da Allah ya bashi. Wani Allah ya bashi iya fasahar magana, zai bambadanci ya gyara. Wani kuma Allah ya bashi arziki, zai sa tufafi, sai zai samu tailan daban, style ɗin ɗinkinsa daban. Wani kuma idan zai wani abu na addini sai duba abin da mutane ba sa kallonsa, ko hadisi bai inganta ba, ko shazi ne, sai ce shine addinin Allah. To a kul mutum ya wannan masail, mas'ala ce an samu sabanin malamai. Jumhur sun tafi, sai ce a jumhur sun tafi, ni kuma nan tafi. An salama ce man shadda shadda fi nar. Duk wanda ya kauce jama'a musulmi to lalle zai fada cikin wuta. Kaga kura kerkeci tana cin dabbobin da ko akuyar da ta fita daga cikin wannan ayar. A duk lokacin da kaga akuyoyi suna tare, kura tana laɓe tana jira akuyar da ta kauce ta fita daga ciki ta far mata. To haka mutumin da ya fita daga cikin jama'a musulmi sai shaɗan ya far masa, kuma da wuya yake dawowa. Shin za ga irin mutane nan da suke ɗaukan su ce hadisi akwai kuskure, sai Bukhari yana kuskure. Ya za wannan jama'u su ce baya kuskure, babu kuskure a cikin, kai ka ce akwai kuskure? Duk al'ummar musulmi sun haɗa cewa sai Bukhari ala ra's wal ain, laysa hunaka kitabun ba'da kitabillah sai Bukhari. Duk jama'u sun taba akai, kai ka ce kai za ka yi tawari, to za ka yi tawari zuwa wuta. Eh, za ka yi tawari bayan na faɗa, annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa, man shadda shadda fi nar, fi nar. To lallai mutum ya hankali da karance karance, ka ɗauki abin da jama'un musulmi suke kai. Kuma ba da za a yi al'umma salaf su tafi akan abin da ke kuskure. An sallam ya yabe su, ya ce khairun nasu qarni, mafi alkhairin alqarni alqarninsa su ai a cikin alqarnin nasa sahabbai, thumma alladhina yalunhum, thumma alladhina yalunhum. Su suke bin bayan sahabbai tabi'ai, su suke bayan tabi'ai tabi'i tabi'in, shine mafi alkhairin karni. Suka ce duk abin da suka yi karnin farko da na biyu, Annabi ya ce alkhairi, ka ce ba daidai suka yi ba. Sai kai a karni na 500 za ka zo ka ce kai ka gane kuskuren wani, ka gane kuskuren Anas. Anas ɗin da yawa Annabi sallam hidima shekara 10, ya sallam bai taɓa dukansa ba, bai taɓa zaginsa ba, ya samu falala kala kala wa sallam yana aljanna yana hutawa, kai baka san makomaka ba kana magana akan Anas, ko kana zagin sayyidina Abu Huraira. Hannunsa ya karo da hannun Annabi sallam a cikin akushi ɗaya. Sallam ya ci ya ba su. Sallam ya masa addu'a, ya rungume tufafi, ya gaisa da ma'aikin sallam, ya musafaha da shi, ya masa cappa. Kai duba kai ba shara mutum uku. Na'am. Saboda haka lallai mutum ya riƙe wato walazumu jama'atihim ay jama'atul muslimin, fa inna da'watahum tuhitu man wara'ahum. Kaga addu'ar su tana kewaye wanda ya zo duk cikin su da wanda yake kewaye da su. Idan musulmi ya addu'a ce Allahumma ighfir li kulli muslimin wa muslima, kaga ya hada gaba kida. To idan mutum ya fita daga cikin su ba baya ciki, bai samu wannan addu'a ba.
Malam ya ce falamma nadiba sallam ila istima'i maqalatihi wa hifdhiha, ayna sallam ya kwadaita zuwa ga jin maganarsa da kuma haddace ta, wa ada'iha, da kuma kai wannan sako sunnarsa kenan. Yace amran, ya ce al'amari ne yu'addiha, wato umarni ya bayar wanda lalle mutum ana so ya kai wannan sako. Yace wal amru wahid, ya ce al'amarin guda ɗaya ne. Dalla ala annahu la ya'muru an yu'addi anhu. Idan sallam ya ba da labari, ba da umarni akan lalle wani ya kai a maimakon sa, illa ma taqumu bil hujja, sai abin da yake akwai hujja akai, ala man adda ilaihi, ga mutumin da aka yi masa. Kaga me yake cewa? Naddara Allahu abdan, abdan mutum ɗaya ne, ba a ce biyu ba, a ce uku ko ba a ce 100 ba, abdan. Sannan ya ce rubba hamili fiqhin, damirin kuma mutum ɗaya shi ya ɗauki wannan bayani, ila man huwa afqahu minhu, mutum ɗaya. Ba a ce sharɗi ba ne sai gomomi 20 20 30 30 40 40 ko ɗaruruwa su ji su kawo ɗaruruwa, ba fa da wannan. Kaga lalle maganar khabar al-ahad ya halatta mutum ya amfani da shi. Yace li'annahu innama yu'addi anhu halalun yu'ta. Yace kaga abin da aka kai game da wannan bayani halal ne, wa haramun yajtanib, ko kuma haramun ne za a kauce masa, shine a cikin sunna. Wa haddun yuqam, ko kuma haddi ne za a tabbatar da shi. Wa malun yu'khadhu wa yu'ta, ko dukiya ce za a ɗauka a bayar. Wa nasihatun fi dinin wa dunya, ko kuma nasiha ce a cikin addini ko a duniya. Wannan shine hadisi ma ya sallah. Yace wa dalla ala annahu qad yuhmalu al-fiqh ghayru faqih, qad yahmil al-fiqh ghayru faqih. Sallam ya bayani cewa wani zai ɗaukan ilimin hadisin sa amma bai da fiqh, baya fahimta. Yakunu lahu hafizan, amma ya haddace. Wala yakunu fihi faqihin, amma shi ba faqihi ba ne game da wannan hadisi. Wa amara sallam bi lazumi jama'atul muslimin, sallam ba da umarni lalle mutum ya zamci jama'ar musulmi, mimma yahtajju bih, na daga abin da zai kafa hujja da shi, fi anna ijma'al muslimin, cewa lalle ijma'al musulmi lazimun insha Allah, lalle ijma'al musulmi wajibi ne, a samu musulmi su dinga ijma'i akan matsala wajibi ne. Tayyib, wannan shine daga cikin hujja ta farko a cikin hujjoji da suke magana akan khabar al-ahad hujja ce. Mutum ya samu dama ya haddace hadisin nan hujja ce insha Allah. Sati na gaba za mu ɗauki hujja ta biyu da ta uku har zuwa ƙarshe insha Allah. Za mu tsaya inda akwai tambaya da ko bisa yi. Na alaikum salam ana
Malam, me hukuncin masu sayar da ƙuri'a su ɓangaren zaɓe?
Sai da me?
Sai da ƙuri'a.
Nawa ake ba su?
Wasu ana ba su 30,000, wasu 40,000.
Ƙuri'ar ko katin zaɓen? Katin zaɓe ko ƙuri'a?
A katin zaɓe.
Na ga wani an kama shi ko? Da guda ɗaruruwa an ce an ba shi shekara ɗaya. Shekara ɗaya ta kaɗan ai. Shekara 10 za a ba shi. Zai zama darasi. Abu na farko, muna da jahilci game da harkar siyasa. Kuma abin da ya jawo irinmu ko irinsu suke ganin siyasar ba ta yi wa talakawa yadda suke so, mu da kanmu musulmin da 'yan Najeriya muka lalata tsarin siyasar ma gaba ɗaya. Da an farko siyasar ma ba ta Allah bace, ba ta Allah bace, ba ta Allah bace. To dole a samu kuskure, dole a samu son zuciya, dole a dinga twisting ɗinta yadda aka dama. Da addinin Allah, shari'a Allah ba wanda ya isa. Ko da akwai nasi na kitabu da sunna, mutum in ya kauce za a gaya masa da ƙirga abin da Allah ya ce. To amma ra'ayi ne dan adam, dole a yadda ake so. Su wayannan mutane suka kawo na siyasa ƙasar nan, turawa kenan, sun san akwai kuskure. Su ma ya suka kare da ita. Lokacin da Trump yake mulki, jama'un da suka shiga cikin White House, su suka shiga ciki suka gyaggyara wajen nan inda ba taɓa shiga ba aka shiga. Wa ba su dama? Demokuraɗiyya ba gidan babansu ba ne. Me laifi dan sun shiga? Gidan yayansu ne, godfathers sun suka gina wajen. Kaga matsala kenan. Suka ɗauko suka kawo mana, bata dace da baki ba ɗan Afirka. Kamata ya ba mu mai tsarin Allah, suka ƙi. Ko kuma nan Afirka a bashi tsarin Afirkansa. Dama akwai traditional wannan religion nasu na 'yan Afirka. To mu kuma Najeriya muka ɗauka, musamman 1999 da muka fara tsarin siyasa. Sai kasance wanda suka yi ƙoƙari wajen sai an dawo da tsari na siyasa, da suka shiga ba su ba da hakkin da ya dace su bayar ba. Shugabanci na farko Obasanjo ya ɓata Najeriya, ya cuci Arewa. Ya cuci Arewa. Har yanzu cutar da ya mana har yanzu ba mu gyara ta ba, ba mu farfaɗo ba yanzu. Ban farfaɗo ba. Aka yi shiru aka bashi.
Kamata wanda ya zo bayan sa ya gyara. Allah ya jarabe shi da rashin lafiya, dan Allah ya mana jarabawa. Dan cikin sake ɗaukowa ya shiga ciki. Ana nan ana nan namu ya zo. Da ne zai gyara zai canji. Ba shiga zuciyarsa na gani ba, amma mutumin nan mutumin arziki ne. Wala uzaki ala Allah ahada. Fahimta ta yadda na san shi, mutumin arziki ne, ba zai zo cuci Najeriya ba. Amma tuntun daman an shafa masa bakin fenti. Mun san lokacin da ake cewa wasu mutane suna yin addu'a in yi zaɓe bai ci ba. Akwai mutane da aka ce suna masa sauka 1000. Akwai mutane da aka ce sun haƙa rami, ban faɗi suna ban naka ce da wani. Sun haƙa rami suka sa jaki da ransa suka kira sunansa. Irin wannan abin in ka amsa, in mutum ya amsa ka ya mutu. Haka muka ji labari. Ƙarya ko gaskiya wallahu a'lam. Aka kira sunan jakin nan bai amsa ba da sunan shi Buhari. Aka ce dukkaninsu Allah ya bala'ance su da rashin lafiya. Biyu suka mutu, ɗaya ya tsira. Haka muka ji labari. Ba a san sa. Duk abin da ya so ya gyara aka taɗe shi. Aka taɗe shi. Shi ɗan adam zai iya kuskure, zai iya kuskure, cikin kuskure yake so ba shari'a Allah yake ba. To amma dai ya kamanta, ya kamanta. To muddin muna so mu tabbatar da siyasar nan ta gaskiya, dole fa a zo ni a wayar min da kai. Siyasar nan mai amfani ta gare ni, mai zan mora a cikinta. Ba sai ka kan Turai ba. Daga abubuwan da nake so na yau da kullum na same su cikin sauƙi. Sai kasance ban samu abin da nake so in siya ba cikin sauƙi. Rayuwa ta yi wahala. Saurayi yana so ya samu jari, ya gina gida, ya yi aure, ba zai yiwu ba. Wani na so ya karatu ya fita Turai, sai mai kuɗi, ba zai iya fita ba. Wani na so a bayi jari ya sana'a, an hana shi, ba zai yiwu ba. Dole sai kana fatin wane ko kana da hulɗa ɗan siyasa wane shi zai baka, kuma sai ka masa hidima zai baka. Bacin kuɗin naka ne. To sai mutum ya ce shi shari'a, shi siyasa ma baya santa. Katin ma nawa kake so a baka, ungo? To ni ina ganin wannan kuskuren 'yan siyasa ne, kamata su tukuru wajen wayar da kan mutane game da muhimmancin siyasar ta adalci ta gaskiya. Sannan shi kuma mutumin da yake wannan bai san 'yancinsa ba. Ai idan mutum ya rasa abin da zai yi, ba zai ce mu mutu gaba ki ɗaya ba. Ka bi layi, ka je an maka katin zaɓe. Kana so ka samu haƙƙinka, ka zaɓi wanda kake so. Bai kamata ka sai shi akan 30,000, 100,000 ba. Mai 100,000? 100,000, shiga Sabon Gari ka gani in za ta fito. Ba ta fito ba. Kai ko nan wannan garin, wannan Barakat. Ka je Barakat ka gani. Ba ka buƙatar sai an biyo ka da wannan abun turin. 100,000 za su fito, za ka fito da su babu komai. Ai kuɗin bai da amfani. Amma katinka shine hakkinka, shine hujjarka, shine right ɗinka. Ba magana cewa ɗagutu ba ne, ba magana ɗagutu. In ɗagutu ne, ɗagutai muke hulɗa da su. Wannan naira kanta ɗagutu ce. In za ka yi magana cewa kafirci ne. In za ka yi magana cewa ba shari'a Allah ba ce. Wannan ba daidai ba ne. Musulunci da ya zo ya nuna mana hanyar rayuwa, ya nuna hanyar shiga aljanna ta hanyar ibada, ta hanyar mu'amala. Sannan ya koya musulmi da zai rayuwa in ya samu kansa a wani yanayi ba na addini ba. Lokacin da aka ci ƙarfin, aka ci ɗungumin musulmi, ya za ka rayu? Mutum zai je ya shahada ne kawai ya mutu? Ya je bakin titi mota ta buge shi, ko duka jirgi, ya ce rayuwa duk kafirci ce, ya koma ga Allah? A'a, ka iya rayuwa, ka tabbatar da manufarka, ka tabbatar da shari'ar Allah, amma kan ka tabbatar akwai hanyoyi da ake bi, to bi wannan hanyar, fa atba'a sababa. Dan hanyar da zaka ka samu yancinka, ka dawo da martabar addininka, da martabar kai ɗan ƙasa ne, ka bi hanya ce mai kyau. To ina ganin mutumin da zai wannan ya yi hasara, kuma a shari'ance bai daidai ba, ya cuci kansa, ya cuci ƙasarsa, ya cuci al'ummarsa. Kuma gobe bai zo mana surutu bai ce ai wani bai kyautata musu ba. Ko mutum ya sayar da haƙƙinsa, ka sayar akan naira 30. To wannan hasara ce, kuma da rashin ilimi da yin sanin wato abin da zai amfane ka a rayuwa. To haka in dai aka samu irin wannan, muna masa nasiha ya je ya karɓo ya ba su kuɗinsu, ya riƙe haƙƙinsa. Kai akan wannan ma babu kyau a ce, babu gwara a ce kar kai zaɓe. To amma idan ka ce a haɗa wanne ne fi, wannan bai zaɓe ba, wannan kuma ya sayar, to gwara a ce baka zaɓen ba. In ma da za a ce akwai gwara-gwara, ka sayar da katinka Ko a baka kuɗi ka dangwala wani. Kai, wannan ma daidai yake da mutumin da za a bashi kuɗi ya dangwala wani. Ga katin sana yana hannunsa, sana a bashi kuɗi duk gidansu da. Saboda bai san right ɗinsa ba, idansa ya mutu, bai san wa zai zaɓa ba. To yi sa za ka ƙasar nan tamu ga ta nan, Allah dai ya shirya ta, Allah ya gyara mana ita. Muna fata plan da aka yi na canza kuɗin nan ya sa a samu riba, kuɗin Najeriya ya yi daraja, abin da suka tashi su sako. Lallai muna sai mun jajirce da addu'a da azumi, wani ya dinga azumi, wani kiyamul layl, a raba malamai addu'o'i, mutum ya shiga ɗaki addu'a, Allah ya gyara Najeriya. Saboda wallahi abin gaba gaba yake. Wannan kurayen da zakunan da damusoshi Europe ɗin nan, Turai, ba su taɓa barin mu ba. Labarin da nake ji lokacin da Niger ta dage tana magana cewa a haƙo mata gas ɗinta da fetur ɗinta, Faranshi ta ƙi sai da China ta zo ta haƙo mata. Munafaka muguwa Faranshi. Sannan kuma ta dawo. Haka irin wannan muna cikin halaka. Waɗanda suka ba da dama aka buɗe Boko Haram a hanyar Sambisa, su waye? Su Faranshi ne, su suke ba su makamai. Turawa ne suke shiga irin wannan dajin, suke ganin suke taimaka musu saboda arzikin da yake wajen. Kai, inda 'yan kudu sun san arzikin da yake arewa kuma sun san za a fito da shi, ba ya sake magana ba, ba ya sake zagin ɗan arewa ba, ya sake kashe ɗan arewa. Kai, hijira sai su dawo nan, hijira hijira sai su dawo arewa. Amma ba a san labarin ba. Akwai da suke karyata, amma suke ce su man ma ba su yarda da shi ba, ƙarya ne. To amma mu da muke arewacin, mu da muke musulmi, mu muka fi yawa, sai ga bamu da kishin haka, bamu da kishin kanmu, bamu da kishin shugabanninmu. A sai ƙuri'ata, a sai wanda zan zaɓa, ba da ra'ayi. Sannan zo bakin titi ina zagin al'umma, kamar yaron da ya shiga yana zagin matar Buhari. Ina ruwanka da ita? Ina ruwanka da ita? Ta yi ƙiba ba ta ƙiba, babu ruwanka, babu ruwanka. Wannan rashin tarbiyya ne kuma a cikin jama'a. Ko mai mulki haka ba shi da ilimin addini, ba shi da ilimin ma haƙƙin ɗan adam. Ba cewa ne a yi masa hukunci mara kyau ba, amma dai ana masa abin da bai daidai ba. Ba a taɓa shugabanni cikin jama'a. Wannan shugabancin Allah ne ba su, Allah ne ba su. Allah bai bani bai baka ba, Allah ya ba su. Ita ma mulki Allah ya bata. Qul illahumma malikal mulk. Duk wanda ga Allah ba shi mulki, Allah ya zaɓe shi zai zama. Ko da bai iya sa wando ba, akwai wanda bai iya sa wando ba wallahi, kuma ya zama shugaba. Bakin sa wari yake, kuma ya zama shugaba. Bai iya sa hula ba, ya zama shugaba. In ya sa babbar riga sulluɓewa take da kafaɗarsa, ya zama shugaba. Ya za a yi? Kai, akwai wanda baya wanke bayan gida in yi shiga banɗaki, sai dai tishu, wannan toilet paper, ya zama shugaba. Tashi abin da Allah ne, ko ba haka ake gyara ba? Kuma banda ma rashin hankali, mutum albashinsa ya ci, hankalinsa a kwanci, me yasa ba zai kiba ba? Kai kiba ka ma bi ni'mat rabbika fa haddis. To muna da bakin ciki ne. Yadda na ba da misalin, na buɗe trader ta dan wannan sole trader na buɗe, ina sayarwa. Jarin bai buɗe 150,000 ba, sai kawai ne ya buɗe nasa 300,000 a gefe. Wannan babu adalci a ciki. Tafi can kilomita 5, kar ka kusa da ni. Amma haka muke, hasada da bakin ciki. Allah ya baka wani yasa ba mu taɓa ci gaba ba. Kuma mun tashi da rashin kunya, ba ma ganin girman na gaba, shi ma ya zo ya girma, ya zo wani abu ne ya zage shi, haka za mu ta yi. To lallai ya kamata mu ce abin nan ya zo ƙarshe. 2023 ɗin nan a ce ya zo ƙarshe, a canza tsari. In baka wa 'ya'yanmu a cikin nan akwai mai shekara nawa, 50, 60, akwai mai 40, akwai mai 30, aure duk na aure za su, kuma duk masu aure ne. To kamata mutum ya gyara wa 'ya'yansa future ɗinsu. Yaro ya zo duniya ne ta da bala'i, ya ce ma lahira ta bi, kuma ba da mai kuma lahira. To lallai sai mun dage da addu'a. Allah wayar da kan mutanen arewa su gane tsarin rayuwar nan, ba su da garin da ya fi Najeriya. Ba inda za ka je ka ji daɗi in ba Najeriya ba. Kuma Najeriya in baka taimaka ta gyaru ba, ba inda ka je ka gyara. Ka je garuruwan Laraba ka ga daɗi, ka je Turai daɗi, amma garinka babu daɗi. Haka laifi na ne laifinka. To dole mu dage mu gyara ta hanyar addu'a, aikata abu mai kyau, Idan hukuma ta yi abu mai kyau, ka agaza mata da addu'a. Shine addinin nasiha din ai. Qul liman qala lillahi wal rasulihi wa a'immatul muslimin. Shugabanni, shugaba in yi kuskure ka ce ya kuskure, ba cikin jama'a ba. Ka aika in zai aiku, in ba zai aiko kai masa addu'a Allah ya gyara shi. Aka ce Ahmad bin Hanbal kana da magana akan Mu'tasim, ya ce da yana da addu'a mustajaba da ya masa addu'a Allah ya bashi aljanna. Shi yasa aka dinga musu bulala. Yanzu dakuwa aka yi mutum, mutum ya dinga addu'a Allahumma alayka bi wani, Allahumma il'an fulan, kawai zaki dakuwa ya maka. Shi aka dinga dukan sai Imam Ahmad bin Hanbal har da ya samu internal bleeding, yadda wasu suke faɗa. Da wannan ciwon ya mutu. Shekara shekaru ana masa bulala. Amma da aka ce in kana da addu'a za ka yi wannan khalifa addu'a, nace da yana da addu'a mustajaba, nace da masa addu'a Allah ya bashi aljanna. Haka abin da ake so kenan, addinin nasiha. To lallai shugabanninmu mu dage Allah ba mu nagari. Duk wanda zai zo molassin ɗinmu ya wulaƙanta mu, ya sace dukiyar mu, sake koma a fitati, to kada Allah ba shi. Duk wanda zai zo ya gyara ƙasar nan, to Allah ya taimake shi. Shi yasa mu dinga addu'a Allahumma rzuqu bitanata salihah. Su bitanata salihah wato masu ba da shawara nagari. Masu ba da shawara nagari. Mulki ya fi ƙarfin mutum a ce shi kadai ya shugabanci jama'a. Dole kana buƙatar mai ba da shawara ta gari. Da kuma jama'un da suke so su ɓata komai, ni in na samu kada kowa ya samu, in na rayu kowa ya mutu. To Allah mana maganin irin wannan. In shirye su akwai alkhairi Allah shirye su, in babu alkhairi Allah mana maganin shirin su. Tayyib. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.